أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sunana Abubakar Sani Madatai. Wato a can baya yan uwana sun yi jawabai kuma sun fito da matsaloli akalla kowannen su wajen guda huɗu zuwa biyar, amma zuwa yau ba mu ji shi Malam Abdul ya faɗi amsa guda ɗaya ba daga wayannan lafuza munana. To a yanzu ga wata wadda ita ma babba ce, wadda girmanta ya kai matuƙa ƙwarai da gaske, wadda shi Malam Abdul ya ambaci ko ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lafazi mummuna wanda an ji shi ɗazu, amma dai saboda tabbatarwa ya kamata a danna lafazin shan giya da ya jingina wa manzon Allah. Ba ma shan giya wacce ɗan giya, wannan lafazi kabar kalmatin ta kharju min afwahi.
Da wasa da shi ba zai yiwu ba. Ku tafi darasi na huɗu. Fihi jaran niqashu haula ta'rifihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. Nan muka tauna maganar ta jirwayancin annabi dan giya ne. Aurensa da Nana Ummu Khadija, Nana Khadijatul Kubra, a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. Wal kullu sami izuwa ma'ayyuka na maganar shan giyar annabi da suka zo a littafi da yawa, ciki har da Muslim. Nan nukuda ce ta ilimi, matsa ilimi a ruwayoyi suke. Don haka a nan rainin hankali. Ya ce aure a to da haka aka yi auren nan Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine da farar min Quraish da aka koyi, manyan Quraish da aka kira. Ɗaya ɓangaren ake magana na farar din annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen mali aka ba su, suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na farko. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Haka aka ɗaura auren Nana Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A babu shakka na san duk yan uwa suna sanada cewar lokacin da aka yi auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wato annabta ma bata zo ba tukunna. Dan mu gane sai annabta ta zo sannan za a yi magana hukuncin kaza haram kaza halal. To amma wannan an ɗauko shi ne da niyyar a yi cin zarafi ga manzon Allah. Shi yasa aka ɗauko aka ce wato auren ga abin da ya faru a ciki saboda za a fitar da nasaba mummuna. Saboda haka a nan wajen muna tuhumar shi Malam Jabbar da cewa ya fito inda a cikin wayannan hadisai da aka bai faɗa da kansa, ya fito inda aka ce annabi dan giya ne, ko kuma ya kawo inda wannan magana, tunda akwai inda yake magana cewa Muslim ya rawaito har da ba da lamba, to sai ya kawo gurin. Sannan ya da awar fitowar zuriyar manzon Allah daga tsatso wanda suke maras kyau. Wannan wai shine abin da malamai suke so a yi. Sannan kuma ya faɗi magana zuwa ɗaurin auren na Khadija, ya ce da annabi a gurin. To kaga yana da kyau a wannan hadisi, duk da ba mu zo magana kan tabbatuwar hadisin ba, amma ya fito mana da inda wannan magana take a cikin wannan hadisi. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Abu ne mai sauƙi, taƙiƙi ne na ko ji ko na ma'ana bai ba. Aka ce fihi ta'aridun, taƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk a sauran na ce suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba. Kuma an kalli abin za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Yake ganin wataƙila mummunan abu ne na faɗa don ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi, ya ce sai mai an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai mai, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa ne. Ya ce to me dan an sha? Duwa ce a lokacin, ba komai dan an sha, muna da kasa. Kamar da ban ga malamin da ya ce annabi na sumbanta gaban yara, sanda ni korewa nake. Ya ce su ma suna, ya kamata in gan shi a nan. Ni korewa nake, shi tabbatarwa yi. Saka ni a gani na su dinga taƙiƙin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arif da tahqiq, jirwaye da kamar wanka. To baka ce an ce ba, balle mutum ya ce nuna mu kai an yi jirwaye. Kuma ina maimaitawa, a girmama musulunci, a girmama ma'aikin Allah, a girmama mawdu'an nan, a sake sa rane ku ko waɗannan ko wasu, a sake tattauna su sosai domin me? Dan al'umma ake. Kuma a yi wa Allah, duk zaman da za a yi na gaba a bar shi live, kar mu yi rikodin, mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faruwa, saboda ba annabi ba namu ba ne iya nan, na duk musulmi. Ina roƙon alƙawarin farko, duk zaman da za a kuma shiryawa a koma kansa, a sa layi inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su, sun san me za a yi. Gashi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa, ni ma in sani. Shine cikakken adalci, an yi balance, sun san me za a tauna, ni ma na san me za a tauna a gayan lokaci, don in san yadda zan taƙaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ba. Amma rashin yi min wannan ya sa ban wannan shiri ba. Kuma duk da haka dai, alhamdulillah, ga masu hankali, maganganun da na kawo da suka fi waɗanda duk suka kawo muni ba su musa su. Daga ciki ma'aiki ya yi wannan tsaraici. Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge magana sai ya ƙara mata muni. Wannan shi ya sa ni tsana su. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna. Ga yadda ya ce rawar Ɗabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir ɗin, ciro su, za a ga ba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, bogi ne, an kirkire shi dan a ɓata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin kashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu, ne zigidir. Fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar waje ala yamsahu, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na Sagir, amma ga Sagir din za a ga ya cire dora riga akan, ya ce fa shakautu ilaihi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu waqa'tu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya daɗa bata ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa, na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa ya ɗora riga akan gabana. Ibn Hajar sai ya cire wannan, ya ce sani ne tsirara, ya cire magana ɗora riga akan gaba, ya cire ta. Gashi kuma a Sagir ɗin da Kabir ɗin duk gasu, wanda in za a duba don a tabbata ba ɓata su nake ba, ba faɗa nake da malamai ba, kare ma'aikin Allah nake. Za a ga inda ya ce ya ciro, gashi dai Tabarani fi Sagir wal Kabir gasu, za a ga ba wani, duk sun faɗi cewa ɗaya ya ce akwai mafi muni, cewa annabi ne kare mai gaban da hannu. Akwai ta anan, ya kare gabana da hannunsa, ya dinga shafa ni da hannunsa. Na ga duk tafi waɗancan muni wannan, wanda kuma suna nan rututu ga su, kuma duk sun inganta su. Kuma wannan Utbatu bin Farqad ma ba a yi shi ba gaba ɗaya, ba a yi shi ba. Sun ƙirƙiri cewa ya halarci yaƙin Azerbaijan, amma na yi taƙiƙi, in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan ɗin bai je ba, kuma ba a ma yi shi ba. An ƙirƙire shi ne don a ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Ibn Hajar abin da yi, ga littafan kuma da ya ciro, babu wannan abin, shi ya ƙara wa abin muni. Kuma na kawo misalai da yawa irin wannan, kamar nasabta annabi dala ɗan Dauda Haitu, akan tabbatar da dabdala Haitu nan, gata tarjamar Haitu, Sai da ya ƙirƙiri littafi da babu, ya ƙirƙiri isnadi da babu, ya ƙaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainal Abidina cewa shi ya faɗa. Kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata, dan dai ya tabbatar ɗan daudu na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa. Tun ana cewa ruwaya gun matansa suke zuwa, har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke zuwa. Kuma suna nan, su ne na zo da su dan me musan matsalar take gaban mu, mu tashi mu ceci addinin mu. Abu 10 ne, ana ce nake mai biyar ɗin. To, tsaka wannan gashi a ciki za a gani. Sannan abin da ya shafi wannan magana da ya yi ta da suka kawo ta Buhari kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan ɗaki, ya dole isnadi na bogi, wanda dalilin irin wannan jone-jonen bogin da na ɗauko misalai hadisai 11 na bogi na Ibrahim ɗin Ɗahman da dukkan su ɓata ma'aiki, saboda malaman hadisi ne su tauna su akan wannan algaya ta zo da wani zance da sun san irin wannan bogin a cikin littafin, suka ƙirƙiri cewa irin wannan jona da Buhari yake ɓoye rawi yana yi ne saboda ya fi duna bi haza sani a kaɗa'in rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim ala ayyi wajhin kan. Yayi larabcin bogi shi wanda na san da nan wanda zai kare ni mun bayanin me ma'anar wannan irin wannan isnadai na bogi a Buhari masu yawa. Ya ce Buhari bai jajjona su dan wani dalili ba illa dan sai wannan larabci, wanda irin waɗannan hadisai suna nan ƙazamai ne rututu, ma'aikin Allah aka taɓa ba su da adadi. Sai a yi wani irin joni, sai a yi ta'aliki da ƙarshe masu takhariji da shari wasu faɗi gaskiya, wasu su yi ƙwange su ma su fita ƙarya. Wanda na zo da lokaci akan fitar da wannan in jajjawo a gabansu don kar su ce a gaban ɗalibai na kawai nake. A matsayinsu na malaman hadisi, isnadi kaza da aka taɓa annabi na bogi ne, ga su na jero lambobinsu tare da akwai da an ban lokaci isasshe zan bayanin ta yadda na tabbata na bogi ne isnadin kansa. Sannan abin da aka nasabta annabin ƙarya ne, annabi alaihi salatu wassalamu bai aikata ba. Wannan shine abin da yasa nake ta roƙon a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ba da kowace matsala kuma a sa layi. Wannan shine roƙon da nake.
Malam Abdul Jabbar, ina jaddada cewa matsalolin nan ɗaiɗai ake ɗan ɗaukar su. Kai ne in ka tashi ba da amsa kake gaurayawa. Ina jaddada wannan, ina jaddada wannan. A za a dawo kanka, kana da minti 5. Amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su. Har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyi nan da kyau in ana gabatar da su, saboda in an gabatar da tambaya in an tashi sai a ji kana wata magana daban. To amma dai ga shi malam Maɗatai zai minti 10.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka Malam Jabbar, wannan tambayoyi da aka rattaba maka su baka ba da amsa su ba har yau. Faɗin ka cewa ta'aridi ne, ma'ana jirwaye da kamar wanka ne, to ya kamata ka buɗe littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan, sannan mu gane cewar eh lallai waɗannan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana. In ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi, ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba, to ya tabbata wannan magana ta gaci. Wannan abu na farko kenan, domin wannan lafazi ya yi muni. Kamar yadda muka sani, wannan gari namu, garin Kano, gari ne na masoya manzon Allah babu shakka, kuma a garin da ake karanta littafin Ashfa, wanda duk lokacin da aka ce a azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin Ashfa saboda faɗar girman manzon Allah. Kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi. Mu abin da muka sani ba a faɗa a jingina ta zuwa ga annabi, sai dai iyayen mu sai sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah. Amma a iya ɗauko lafazin ɗan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad, sana a ce wai a cikin littafi ya zo. To wannan fa kaɗan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su ba har yanzu. Sannan idan mun kalli Abinda malamai suka faɗa, Alƙali Iyad a cikin Ashifa ya faɗi cewa idan mutum ya ce ɗan maɓalli na manzon Allah ya yi datti, in dai ya nufi aibata manzon Allah da shi, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. To wayannan gurare daban-daban da alƙali ya yi wannan magana, wanda littafinsa cike yake da bayani akan haƙoƙin manzon Allah, wanda duk wanda gan shi a wannan guri, wannan hamasarsa da manzon Allah ce ta kashi wannan gurin. Saboda me? Saboda wannan abin a yaƙi, in abin zai yiwu, ni a shawara ta Malam Jabbar, babu wanda baya kuskure. Waɗannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko ɗaya a cikinsu, ka fito ka ce ka yi kuskure akan abin da ka yi. Wannan kuma ya rage tsakaninka da gwamnati, ka ci gaba da tuba zuwa ga Ubangiji. Amma ni wannan shine shawara ta. Amma wayannan lafuzza hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu haƙaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba ce, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa, ko ya manta, hadisin ɗaurin auren Nana Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah ciki. To muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo, ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin, ga inda aka ce ba aka ce baban manzon Allah ya zo gurin, sannan ya magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu. Hatta na farkon hadisai ne guda biyu duka wanda ya ta'aridi ce wannan shan giya ya to yana mana da buƙatar ya fito da hadisan, ya ce ga inda magana ta zo, ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina wa manzon Allah ita. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, za mu koma wajen Malam Abdul Jabbar, minti 5 ɗinsa.
Algata malam, batun cewa ɗaya ɗaya ake ɗauka. To, me hikimar ɗaukar ɗaya ɗaya a lokacin da ba zai yiwu kai bayani ba? Shine alƙawo filiyar da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti a kisa, ya kamata mu kaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son san na cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wanci, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zara ta kyawawa kamar lu'ulu'u. Wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa, kisa, kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi ya datta a kashe mutum, amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datta a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su tsirara ya shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakumi annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi kuma bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu, shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙararren da aka cusa su cikin littafai domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai sai wannan misalin Maballi ya datti a kashe annabi ya wari radiyallahu ta'ala anil qa'il. Maballi ya datti a kashe annabi na sa mutum ya tsirara ya shafa shi radiyallahu anil qa'il. Gaskiya da gyara. Kuma wallahi babu hadisin da ya inganta in za a zauna da ni zan rushe su duk dan na bi su. Annabi ya ce kashe wani dan ya zage ni ba a taɓa ba, afuwa yake. In an kashe ma ina da ruwan da suke nuna yayi faɗa yadda Allah ya umarce shi haka yake. Babu wata riwaya ta inganta annabi ya taɓa sa an kashe wanda ya zage shi. Ba mu ce bai cancanta a kashe ba, amma mu daina ɓata ma'aiki. Allah da tuba, annabin an zage shi ba tuba, wannan ridda ce. Kuma ina aka ruwaito ta? Maballin annabi yadda a kashe, a ina annabi ya faɗa haka? Saboda haka magana ta gaskiya, a irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda ni nake tambihi gare su, kuma da hujjoji mabayyana. Kuma duk wanda yake son ya ji bayanai na, ya tauna da ni ya gyara mun, to ya wajaba ya zama ba zuwa zai yanzu ya tsaro kawai ya ce mun ce kaza ba. Yanzu cewa ake da ni kaza za ka ce a'a, kamata yi a ce ga abin da ka faɗa, me dalilin ka na faɗa. In ba don haka ba, ba zai zama Bukhari 04 sharhinsa na Ibn al-Mulaqqin 050. Me a cikin 050? Ƙarin bayani yadda aka yi kaza kaza kaza, na ɗauko can da can a haɗa. Wannan shi ya haifar da tafasiru da shuruhu. Wannan yau ni aka haramta mun abinda na faɗa ce nuna gayansa, da ba buƙatar duk wani tafsiri, da ba buƙatar duk wani sharhi. Abinda masu shuruhu suke kenan, ɗauko can, ɗauko can, ɗauko can, fito da ma'anar da babu ita, kuma ta zama addini a tafi akai. In an ce wannan ni na fara, to duk a ƙona littafin sharhi dan abin da suka kenan. Kawai za a dubi me ya hujjar ka ta natijar da ka samu, an same ta a hanyoyin da ka bi, to wannan kana da magabata, duk malamai ma aka suke. A baka da hujjoji kwarara, to nan ne matsala take. Amma ta kalma da kalma, dan kalma bata zo ba ka faɗe ta, dan haka wannan laifi ne. To abin da za mu rushe a addini Allah ya yi yawa da shi. Ballantana kuma wannan abin da suke faɗa, wallahi da akwai, wallahi da akwai. Kawai rashin bin abin a cikin tsari, abin da shi daki daki a kawo. Kun ga an hana sa baki, ga wasu suna sawa. Yanzu aure ba sadaki ya sunansa? Aure ba sadaki ya sunansa? Kuma musamman sharaɗin da ya faɗa cewa ki aure ni ‘yancinki, ya sunan wannan? In ka ce a'a duk dai aka yarda ni, to ya zami da ruwayarsa da yake cewa mijin da ya ce an kashe, kuma sadda za a auren annabi yake cewa in kin fi son mijinki ko magunsa, ya zami da wannan riwayar? Me yasa ba a tauna ta ba anan? Bata nuna a ƙarya mai maganan nan ko an masa ƙarya ko yana ƙarya, cikin biyu ɗaya. Kuma ni ba ni ne ƙaryar nan barwaitowa aka ko dai shi ya yi ƙarya ko an masa. Dan Ahmad dan Hanbali ya rawaito mijin da aka kashe ɗin nan aka zo ana cewa sadakinki, yancinki, kuma shi annabi yake cewa da ita in kina son tafiya gun mijinki ne mijinki ni tafi.
Malam Madatai, minti 5.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, Malam Jabbar, kayi kewayo kamar yadda ka saba yi a wannan zama gaba ɗaya da aka gani, amma zuwa yau baka fito da amsa ba. Ka yi wani yunkuri, na so a ce ka ci gaba da yinsa, na cewa ba maganar da aka ce ɗan giya dama jirwaye da kamar wanka ne. To ya kamata yanzu mu haƙura da lafazin ɗan giya ɗin, mu ɗauko jirwaye da kamar wankan da ka faɗa a cikin hadisin ka karanto jama'a su gani, yadda za mutane za su yi kansa adalcin cewa eh lalle wannan abun ga yadda al'amarin yake. Kuma daga nan mu sami yadda ka samu al'amarin, wata za mu samu magabacin kama a cikin wannan magana, wanda har yau babu wannan lafazi, kuma ya tabbata wannan lafazi daga gurin ka yake, ba daga cikin hadisin manzon Allah ba, ba daga lafazin da malaman hadisi suka rawaito ba. Sannan a wayannan lafuzza da kake cewa hukunci idan ya zo na alkur'ani, na hadisan manzon Allah, na cewa ai wa mutum kaza, ai wa mutum kaza, duk ƙarerayi ne, musamman kisa. To yanzu za mu da ayoyin alkur'ani wayanda suke da alaka da irin wayannan al'amura, tunda Allah ya bada labarin a ijma'i. Shi ko ijma'i idan aka yi shi, kaga ba zancen a ture shi, domin Allah ya ce wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Saboda haka ba zancen a ce al'umma su haɗu akan wani abu sannan a ce ba zai yiwu ba, wai a ce kore shi aka yi. Kuma ba ma zancen kisa ba, ai ayoyi na Alkur'ani suna ma ishara ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ya ma kafarta baki ɗaya. Saboda me? Saboda wala in sa'altahum la yaqulu inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce me? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan malamai sun tabbatar da wanda duk ya taɓa mutuncin manzon Allah to ya fita ma daga addinin musulunci baki ɗaya. Saboda haka shi sa suka tabbatar da tuba ma ba zai karɓi da gurinsa ba. Shi sa nake ba da shawara ga shi Malam Jabbar cewa waɗannan lafuzza tunda sun gagara a kawo su, to a fito a tuba wa duniya, duniya ta san cewa eh, abin nan da ya faru kuskure ne, ba wanda baya kuskure a duniya. Ka fito ka ce kayi kuskure kan wayannan al'amura, wannan shine abin da yake akwai. Kuma kana ta ɗaya wazantuka wanda ba sa cikin mawdu'in da muke cikin sa, wanda wayannan mawdu'an dukkan su kai da kanka yanzu misali irin hadisan da ka ɗebo ɗazu na cewa wato wani yana goga jikinsa jikin manzon Allah, babu wani malamin musulunci da ya kalli wannan hadisin a wata fuska ta fitsara ko ta wani abu irin yadda kai kake kallo. Ma'ana ko da hadisin ya inganta, babu wani malami da ya kalle shi da wata mummunan manufa irin yadda kai yanzu kake hararwa kake nuna wa al'umma cewa ga abin da yake faruwa. Wanda cewa waɗannan hadisai da kake magana kansu, wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta, amma akwai kyakkyawan manufarsu, kyakkyawan lafazin su, kyakkyawan fasarar su, irin yadda profesa ya magana yanzu. To amma ka ɗauko su kana ta haɗawa, wanda ni ina ba da shawara ka tsaya kan maudu'in da ake magana kansa, ba ka fita ki zuwa wani abu ba. Idan misali ka ce a cikin bayanin ka na ɗazu kana ba wa Rashid amsa, to dai Najeriya gaba ɗayan ta babu Rashid, a Kano babu Rashid. Kuma wayannan dama abin da malamai suke faɗa kenan, idan akwai wata musifa a wani guri to kaka kawo ta gurin da babu, in ma akwai kenan. Yanzu Rashid ɗin nan a wannan debate da ake baza labarin an yi shi wata 2 kafin wata 2 da sakar nan, kwata-kwata babu hadisi a cikin magana, ayoyin Qur'ani yake challenge. Ko a kana ga idan ka rushe hadisan manzon Allah, su kuma ayoyin Qur'ani su ma za a dawo kansu. A wannan tattauna da suka yi sakar nan ta wannan wata 2, in mutum ya ji ta gaba ɗaya zai ji akan ayoyin Alqur'ani ne, ba akan hadisan manzon Allah ba. Sau da ina mai bawa shi Malam Dabbar shawara cewa ya duba Allah ya tuba. Duk wanda gan shi a wannan gurin, wato hamasa ta manzon Allah ta kashi a wannan guri, wanda duk aka gaya wa manzon Allah baka yana ji akan baya da zai yi ne. Sau da in akwai yadda zai da hukunci a nan zai aiwatar da shi. To muna ba da shawara cewar a dawo zuwa ga Allah a tuba, wannan shine kaida. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, wannan ita ce gaba ta kusa da ta ƙarshe. Yanzu za mu shiga gaba ta ƙarshe, amma wani tsokaci da zan yi wanda zan so duka ɓangarorin guda biyu su yi izina da wannan, amma musamman wannan lafazi ya fi fitowa daga bakin shi Malam Aljabbar, shine cewa shi ilimin hadisi ba shaci faɗi ba ne. Ilimin hadisi ne abu ne wanda shike tabbatacce. Duk lokacin da ka yi da'awar cewa ai gaba ɗaya ma babu hadisin, to sai ka faɗa mana a cikin malaman hadisi waɗanda suke tabbatar da hadisi ko kore shi, suwaye suka kore hadisin, suwaye suka tabbatar da rashin ingancin hadisin. Domin akwai littattafai da aka rubuta waɗanda aka tattaro hadisai na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun yi waɗannan littattafai. Da haka ba zai yiwu mutum kawai ya zauna ya ce wato misali ai babu ma hadisin ko kaza, sai ya faɗi cewa malami kaza, malamin hadisi wanda duniyar musulunci ta yadda da shi malamin hadisi ne.